اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matukan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa wannan lokaci mai tsada, rana ta Juma'a, don mu gabatar da topic mai tsada. Suna wannan topic "Kuri'arka 'yancinka". Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ya kama mana, kamar yadda Dr. Ahmad Rufai Nasir ya faɗa. Mun samu letter kusan sati ya kai 3 ma ko 4. Yawwa, tun watan 5 aka tabbatar mana ga topic, kuma kowa ya rubuta abin da zai rubuta, kuma an ce ga yadda za ka yi. To ina ga inda za a yi mana adalci, to a mu yi yadda aka ce mu yi. Ba zai yi wa ce yau ne zama muna zaune a nan a ce a canza ba. Allah Madaukakin Sarki ya muku albarka. Lokacin da na shigo na ga duka matasa ne, sai na yi farin ciki, na ce to alhamdulillah, wayannan bayan Allah ne. A irin wannan shekaru naku, insha Allah za ku shiga aljanna. Ba za ku shiga aljanna kuna tsofaffi ba. Ko da kin tsufa a duniya, a lahira Allah zai mai da ke ki koma budurwa kafin ki shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wata mata ba'a, ya ce la yadkhulul jannata ajuz. Dattijiya tsohuwa ba ta shiga aljanna. Tsohuwa ta kuka, yanzu ya Rasulullah, mu ba za mu shiga aljanna ba kenan? Sai ya ce a ba haka nake nufi ba, ina nufin kafin ki shiga aljanna za a miki kwaskwarima ta Allah, kwaskwarima ta gidan aljanna, ba irin ta duniya a shafa fankeke, a shafa man bleaching, a yi wannan don a koma yarinya ba. A'a, wannan na Allah ne Subhanahu wa Ta'ala, zai maida ke ki koma yar yarinya, yar shekaru yan kaɗan. Allah Madaukakin Sarki ya sa kamar da nake kallon ku kuke kallo na, Allah Ta'ala ya sa mu zauna cikin gadajen gidan aljanna muna kallon juna. ‘Yan uwana masu daraja, wannan ita ce mukaddima game da abin da ya shafi wannan lecture. Saboda lokaci, sunan wannan lecture "Ƙuri'arka 'yancinka". Ƙuri'arka 'yancinka. Wajibi ne kowane musulmi ya san abin da ake nufi da wannan topic da kuma mahimmancinsa da amfaninsa. Lallai ƙuri'a takarda ce. Mutane sun ɗauka ƙuri'a takarda ce kawai. Ƙuri'a ba takarda ba ce kawai. Ƙuri'a murya ce, ƙuri'a iko ce, ƙuri'a ita ce hanyar da al'umma ke bayyana abin da suke so ko abin da ba sa so. Ma'anan ƙuri'a, ma'anarsa, ‘yan uwana masu daraja, ƙuri'a ita ce damar da doka ta baiwa ɗan ƙasa domin ya zaɓi shugabannin da za su jagoranci al'umma. Wannan shi ne definition na ƙuri'a. Wata dama ce da aka baiwa kowane ɗan ƙasa, musamman ɗan ƙasa da ya kai shekara 18, wanda aka ba shi damar ya zaɓi shugabannin da za su zai danƙa musu jagorancin al'umma a hannunsa. A tsarin rayuwa ta yau, yayin uwana, ƙuri'a tana daga cikin manyan hanyoyi da jama'a ke kare abubuwa kamar haka. Ta hanyar ƙuri'a muke kare 'yancinmu, muke kare martabanmu, muke kare makomarmu. Ƙuri'a 'yancinka, ƙuri'arka 'yancinka. Domin ka yi amfani da ƙuri'arka yadda ya dace, ka taimaka wajen gina ƙasa, ka taimaka wajen gina al'umma. Idan kuma kai sakaci da ita, To ka sani cewa ko ka sayar da ƙuri'arka, ka taimaka wajen lalata al'umma, ka taimaka wajen kawo rashin tsaro a ƙasa, ka taimaka wajen kawo rashin ilimi da zama lafiya a ƙasa. Saboda haka, ‘yan uwana, Allah sa kuna tare da ni. Wannan ita ce mukaddima. Sannan mu sani cewa ƙuri'armu amana ce. Wannan ƙuri'a da take hannunmu amana ce. Allah ya sa ku da nake magana da ku ɗin nan, kowa na da takardar ƙuri'arsa. Akwai wanda bai da shi? Kowa na da takardar ƙuri'a? Subhanallah. To mutum nawa ne suke da shi su daga hannunsu? Mutum hudu ne kawai fa nake gani. Mutum biyar. To wanda yake da shi a nan ya nuna mu. To ni bari nuna nawa. Ga tawa. Don Allah wanda yake da nashi ya nuna nashi. To alamun mun faɗi kenan. Yana gida? Wallahi wata ƙasa, mu da muka yi karatu a wata ƙasa ba Najeriya ba, mun yi first degree, na yi first degree na wata ƙasa. Wata ƙasa bai yiwuwa ka yi tafiya daga nan zuwa nan face sai da katin ɗan ƙasa a tare da kai. Kana fitowa gida, abin da za ka fara dubawa shine aljihunka, za ka tabbata ka fito da katin ɗan ƙasa ko baka fito da shi ba. Idan baka fito da shi ba, za ka koma a guje ka ɗauko shi. Da shi ake yin zaɓe, da shi ake yin komai, da shi ake duk abubuwa na rayuwa. Domin ya tabbatar maka cewa lallai ƙuri'arka 'yancinka. Wasu da yawa suna zaton cewa yana da haƙƙi, wato ƙuri'arsa ai right ɗin shi ne, ai milkinsa ne, abu ne wanda na ga dama in yi abin da na ga dama da shi. Alhalin kuma addinin Musulunci ya tabbatar mana cewa akwai wasu haƙƙoƙi da kowane lokaci yana jone da rayuwarka, komai naka yana haɗe ne da addinin Musulunci. Na farko ma mu sani cewa ma me ya kawo mu duniya? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicce mu don mu zo mu yi wasa ba. Duk abin da muke ɗin nan duka ribar kafa ce. Muna cin abinci, muna zuwa kasuwa, muna zuwa makarantu, duka ribar kafa ne don ta taimaka mana wajen mu yi abin da asalin abin da ya kawo mu duniya. Menene ya kawo mu duniya? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan ƙuri'a, idan muka gane cewa nauyi ne a kanmu, amana ce a kanmu, musamman ma wannan abin da ya shafi ƙuri'a wanda za mu zaɓi wanda zai zo ya kiyaye mana al'amuranmu, kiyaye mana al'ummanmu, ya kiyaye mana addininmu, ya kiyaye mana hankulanmu, ya kiyaye mana zuriyoyinmu baki ɗaya. A duk lokacin da mutum ya tsaya a gaban ƙuri'a ko a gaban sundukul al-iqtira, tun lokacin da ka tsaya a gaban akwatin zaɓe, za ka dangwala ko za ka yi zaɓe, ka sani cewa kana bayar da shaida ne. Kuna tare da ni kuwa? Kana bayar da shaida cewa mutumin da za ka zaɓe shi ɗin nan, kana da shaidan cewa mutumin kirki ne, kuma kana da shaida cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye ka ranar tashin alkiyama. Kana da, za ka kuma tabbatar cewa ka sani Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya baka ikon ka zaɓi mutumin da zai zama mutumin kirki, mutumin da zai zama alkhairi ga al'umma, mutumin da zai taimaka ma harkan tsaro, mutumin da zai taimaka ma ilimi, mutumin da zai taimaka ma rayuwar al'umma baki ɗaya. Saboda haka abin da ya shafi ƙuri'arka ba harka ce ta kasuwa ba, ba harka ce za ka yi kyauta don mujamala ba, ba harka ba ne don in amfana in samu wani abu da ya shafe ni ni karan kaina ba. Shi yasa Allah yake cewa, "Wala taktumu shahada."
Wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Allah madaukakin sarki ya ce kar ku yadda ku ɓoye shaida. Duk mutumin da ya ɓoye shaida, lallai ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Baqara. Malamai sun ɗauko daga ƙarƙashin wannan aya, suna cewa lallai bayar da shaida wajibi ne. Idan misali an gayyato ni cewa in bayar da shaida kan wani abu, in tabbatar na bayar da shaida kan gaskiyan abin da na sani, kar na yi ƙarya. To kuwa in ya zama cewa kan shaida da ta shafi abin da ya faru ka gani wajibi ne, to wajibi ne kenan in za ka zaɓi mutum kana matsayin shaida kake yi cewa mutumin nan mutumin kirki ne. Da dama daga cikinmu za mu je mu yi zaɓe ne saboda an bani mashin, ko an bani kuɗi, ko an bani buhun shinkafa, ko an bani katan na taliya, ko katan na Indomie, ko an bani gishiri, ko an bani fakitin Maggi, wanda a ƙarshe kuma za ka zo ka zauna shekara 4 cikin bala'i da wahala. Ina fata kowa ya san, ya ga abin da yake gudana a ƙasa. Ba zan kwatanta da kowace gwamnati ba, amma hankalinka ya kwatanta ma. Ba na zo magana ne akan gwamnati ba. Ƙwaƙwalwanka ya kwatanta maka, ya kwatanta miki irin halayen da muka shiga daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Kawai bai fi shekara 2 zuwa 3 ba, wasu lokuta duniya ta canza mana ma baki ɗaya. Amma dalilin mai dalilin katin ƙuri'a, katin zaɓe. A lokacin da za ka yi zaɓe, ka tabbatar cewa shaida kake yi, kana da yaƙini cewa mutumin da kake zaɓa ɗin nan mutumin kirki ne, mutum ne wanda ina da yaƙini cewa na shaida cewa mutumin kirki ne. Na biyu cikin abin da zan magana shine mi'yarul ikhtiyar fil Islam. Menene ma'auni da ya kamata mu auna shugaba da za mu yi amfani da ƙuri'o'inmu wajen zaɓensa? Zai muku tambaya, ku bani amsa. Menene ma'auni, me ya kamata mu auna wajen mutum mu gane cewa shi ne ya cancanta mu zaɓe shi? Kun gane wannan tambayar? Mu mai da abun kaman class. Menene ma'auni a tunaninku? Wani abu ne za mu auna mutum cewa shi ne da wayannan abubuwa ya cancanta mu zaɓe shi?
Qualities na good.
Me qualities na shugaba na gari? Mu'amala, mai tsoron Allah, mai adalci, mai tausayin mutane. In ya taɓa yi, ya ya gudanar? In bai taɓa yi ba, a bi record ɗin shi na rayuwar shi a siyasa ko a rayuwa gaba ɗaya, monitor, prefect da sauransu. Yawwa, iyalansa, ya yake da matayensa a gida? Yana yin haƙuri da su ko bai haƙuri da su? Yawwa, yaransa yana yin adalci ko baya yi? Ko yana bibita yaran amarya akan yaran uwar gida, ko ya yake yi? Lallai 'yan siyasa kun shiga uku kenan.
Su mana haji.
Na'am, wajen tarbiyyar yara ma za ga wani yana iya ƙoƙari ya kashe duk abin da yake da shi yara su yi karatu ko su yi ilimi ko su zama masu tarbiyya. Zai iya sata.
Wanda yake musu zai iya kwasan na waje kawo.
Eh, shi da duk za a lura, shin abin da yake ba mutanen gidan satowa yake yi ko ɗan kasuwa ne?
Ya kwamushe mana kuɗi ke.
To yan uwa, mu ji ga mi'yarul ikhtiyar fil Islam. Musulunci bai sanya dangantaka, annasab, a matsayin shine ma'auni ba, bai sanya kabila, ƙabilanci shine ma'auni ba, bai sanya launin fata shine ma'auni ba, bai sanya dukiya a matsayin ma'auni ba. Wa inna ma ja'ala asas al-ikhtiyar ijtima'u sifatayn azimatayn. Sifofi ne guda biyu kawai aka saka su zama su ne ma'aunin da ya kamata ku auna shugaba da za ku zaɓa. Na ɗaya alkafa'atu, na biyu al'amana.
Kun gane alkafa'a? Alkafa'a ya zama cewa mutumin nan ya cancanta, zai iya yi.
Based on merit.
Sannan al'amana, amintacce ne. Kamar yadda in ba ku manta ba a labarin 'yar Annabi Shu'aib alayhi salam, duk mutumin da ya tafi Egypt, ya tafi Turu Saina, zai ga wannan aya, zai gane wannan aya karara. 'Yan mata ne guda biyu, 'ya'yan Annabi Shu'aib alayhi salatu wassalam, suna zuwa ɗiban ruwa. In suka je ɗiban ruwa, suna daɗewa, ba su da ƙarfi a matsayinsu na mata, saboda ana samun cikowa a bakin rijiya. Kuma wannan rijiyar tana da katon dutse da su 'yan mata biyu nan ba za su iya ɗaga wannan dutsen ba, balle su ɗiba ruwa su kai gida. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya gudo ya bar ƙasar Misra, ya guji Fir'auna, da ya zo wannan gurin, yana zaune a wannan gurin, sai ya ga wa'annan 'yan mata guda biyu suna gefe ana ɗiban ruwa, an masu a gefe. Sai tambaye su, ce: "Ma khatbukuma? Me damuwanku?" Qalata: "La nasqi hatta yasdira ri'a wa abuna shaykhun kabir." Ba za mu iya ɗiban ruwa ba har sai kuma sauran makiyaya sun ɗiba ruwa, kowa ya ɗiba, kuma babanmu, mahaifinmu tsoho ne, ba za mu iya ba sai kowa ɗiba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam fa saqa lahuma, nan da na ɗiba musu ruwa, ya ba su ruwa. Ina ba da tarihi ne a taƙaice saboda lokaci, kuma mu gane wa ya kamata mu zaɓa a ƙarƙashin wannan aya da Allah ya karanta mana. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ɗiba musu ruwa, sai suka koma gida da wuri. Babansu ya tambaye su, "Me faru yau?" Suka ce, "Ai kaji, kaji, kaji abin da ya faru." Malaman tafsiri wasu suka ce Isra'iliyat ne, suna tafiya da Annabi Musa a hanya, lokacin da Annabi Shu'aib ya tambaye su ya me ya faru, suka ce, "Ai wani ne ya sayar da mu ruwa, saboda ka da za ka ɗauko shi ya taya mu aiki mana, wannan da zai yi kyau." Sai Annabi Shu'aib ya tura su zo su kirawo shi, ya zo ya gansu ko ya gan shi. Suna tafiya a hanya, kisan Isra'iliyat shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, 'yan matan suka yi gaba, sai ya ce a su koma baya. Ku duba amana, ku koma baya, ni zan tsaya a gaba. To ai baka san hanya ba. Ya ce, "To idan misali na kauce hanya, sai ku ɗauki dutse ku yi jifa, ku ce ga hanyar da za mu bi." Don Allah, babu amana? Haka muke a wannan zamanin, a haɗa ka da 'yan mata guda biyu, kana kallon ga dama mutum ya basu ko su bar shi, zai yi wahala. A lokacin sai ɗaya daga cikin ta ce, "Inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin." Ya babanmu, ka ɗauke shi mana matsayin ya taya mu aiki, domin fiyayyen wanda za ka ɗauka shine alqawi al-amin. Ga shi na da ƙarfi, ya taimaka mana, sannan amintacce ne. Ga abubuwa na cin amana ya kama shi, amma bai ci amanan ba. Wannan amintacce ne. Wannan su ne siffofi guda biyu da ya kamata shugaba ya zama wanda zai siffantu da su kafin a zaɓe shi. Malamai suka ce alkuwa, mai zama mai ƙarfi, kuwa ɗin nan tana ta ɗauki alkafa'a, ya cancanta, alkhibra, yana da experience, alkudura alal injaz, yana da kuma ikon ya zartar da hukunce-hukunce. Amana kuma ta ɗauki as-sidqu wan nazaha, ya zama mai gaskiya. Na biyu, alkhawfu min Allah, ya zama yana jin tsoron Allah. Sannan wal muhafazati ala huquqin nas, sannan zai kiyaye haƙoƙin mutane. Yan ku riƙe wayannan abubuwa ɗin ko abubuwa guda biyu muka ce, alkafa'atu wal amana. Alkafa'atu ta tattaro abubuwa kamar haka: ƙarfin jiki, ya zama yana da experience, yana da ƙwarewa, yana da kuma iko wajen zartar da abubuwa. Sannan na biyu, al'amana. Amana ta ɗauko as-sidqu wan nazaha, ya zama yana da gaskiya, yana da ashafafiya, transparency. Sannan yana da alkhawfu min Allah, Yana da tsoron Allah, sannan almuhafazatu ala huquqin nas, sannan mai ƙoƙarin kiyaye haƙoƙin mutane ne. Allah sa ku riƙe su. Saboda haka idan muka sami ɗan takara, ‘yan uwana masu daraja, an samu ɗan takara wanda ya mallaki amana, zan muku tambaya, yana da amana amma baya da iko na iya jagoranci, ya kamata a zaɓe shi? Ba za a zaɓe shi ba. Idan muka sami mutum mai ƙarfin jiki, yana da ƙarfi, zai iya komai, amma bai da amana, ya kamata mu zaɓe shi? Shi ma ba za mu zaɓe shi ba, sai mun samu wannan siffofi guda biyu: mai amana kuma mai iko, mai basira wajen abin da ya shafi jagoranci. Irin wannan ya zo cikin Suratu Yusuf. Annabi Yusuf alaihi salatu ya ce, "Ij'alni ala khaza'inil ard." Kuna tuna wannan aya? Ya ce ku ɗora ni, ya ce da shugaban Misra, ya ce ka ɗora ni in zama ni ne minista, waziri na abin da ya shafi tattalin arziki. Domin me? Ya ce, "Inni hafizun alim." Domin ni hafizun, amintacce ne, sannan al'alim, sannan masani ne. Kaga ya tattara wancan abubuwa guda biyu, shine akwai amana, ya ce hafiz, ya kira ƙarfi da iko a matsayin alim, masani. To da yawa sai ka ga an ɗauki mutum an ce shine ɗan majalisa, ya tafi ba zai iya ce komai ba, ko bai da experience, bai da basira kan abin da ya shafi jagoranci, ya je a zauna babu abin da zai muku, babu abin da za ku amfana a ƙarƙashin jagorancinsa. Saboda haka yan uwa, wannan su ne ma'auni, don Allah riƙe su ne ma'auni wa'inda za mu rinka auna shugaba kafin mu zaɓe shi. Haka na uku, sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tabbatar mana cewa a danganta, a jingina mas'uliya zuwa ga wanda ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Kowannen ku kiwo aka bashi. Har a matsayinka na mai gida, kiwo aka baka matayenka da 'ya'yanka. Ke ma babanki ba, ke ma a matsayinki na uwar gida, amaryar gida, kiwo ke ma Allah subhanahu wa ta'ala ya baki. Kuma fa huwa mas'ulun an ra'iyati. Za a tambaye ka, za a tambaye ki, za a tambaye ni game da abin da aka bani kiwo. Wani hadisi ya sanya wannan mas'uliya, nauyi da yake kan mu baki ɗaya, yana daga cikin surorin mas'uliya da yake kawunan mu yayin uwa. Har zaɓe ma da za mu zaɓa, shi ma mas'uliya ne, nauyi ne Allah ya ɗora kawunan mu. In ba mu je mun yi zaɓe yadda ya dace ba, lalle mu zauna cikin shiri, Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye mu ranar tashin alkiyama. Ana tare da ni? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Idza duyi'at al-amanatu fantazir as-sa'a." A duk lokacin da aka baka amana a hannunka, sai ka walakanta wannan amana, kika walakanta wannan amana, mijinki ya baki amanan 'ya'yanki, ya baki amanan gidansa, ya baki amanan rayuwarsa, amma sai kika ci amana, to lallai ki sani cewa kiyama ta kusa tashi maki, ya kiyama ta kusa tashi mana baki ɗaya. Sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yaya, me ake nufi da walakanta amana? Annabi ya ce, "Idza wussida al-amru ila ghairi ahli fantazir as-sa'a." Aka ɗauki jagoranci ko shugabanci aka baiwa wanda bai cancanta ba, to lalle ku jira kiyama tana nan gab da zuwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Annabi ba yana nufin kiyama kai tsaye ita ce kawai ba. Wato kafin kiyaman ta tashi, Annabi yana nuna cewa al'amuranmu za su lalace, tattalin arzikinmu za su lalace, iliminmu zai lalace, rayuwarmu zai lalace, banga siyasa za ta yi yawa, komai za a samu tsadan komai, za a samu matsaloli cikin rayuwa da taɓarɓarewan al'amura baki ɗaya a lokacin da muka zaɓi mutumin da bai cancanta ko ya dace ba. Saboda haka Sayyidina Umar, Allah ƙara masa da, yana cewa, "Man walla rajulan limawaddatin," duk mutumin da ya zaɓe wani mutum saboda soyayya, duk mutumin da ya zaɓe wani mutum saboda dalilin soyayya, au qaraba, ko dalilin kusanci, wa fil muslimina man huwa aslahu min, A cikin musulmi akwai mutumin da ya fi wannan da ka zaɓa cancanta, to fa qad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin. Ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ha'inci musulmai baki ɗaya. Zan maimaita wannan hadisin. Sayyidina Umar yana cewa duk mutumin da ya zaɓi wani mutum saboda soyayya, da yawa daga cikin muna yin zaɓe ne saboda soyayya, muna son wani mutum kawai ko don garinmu ɗaya, ko don ƙabilanmu ɗaya, ko don unguwanmu ɗaya, ko don kalan fatanmu ɗaya, ko kaza ko kaza ko kaza da sauransu, ko don kusanci, ɗan uwana ne, gidanmu ɗaya. Alhalin wa fil muslimina man huwa aslahu min, a cikin musulmai akwai mutumin da ya fi shi cancanta, to wannan faqad akhana Allah wa rasulahu wal mu'minin. Hakika wannan mutum ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ha'inci mu'mine ma baki ɗaya. Allah ta'ala ya kare mu, ya raba mu da ha'inci. Wannan ma'anar wannan hadisi karara kowa yana ji, ya ji cewa ya dace da usulul shari'a wajen haramta zaɓen wanda bai cancanta ba, wajen yin amfani da katin zaɓe wajen zaɓen mutumin da bai cancanta ba, alhalin ga wanda ya cancanta. Ko da misali a samu mutum guda biyu, wannan ya cancanta, wannan kuma ya fi cancanta, wa ya kamata mu zaɓa? A'a, ba ku ji tambaya ta ba. Mutum ne wannan ya cancanta, amma wannan ya fi cancanta. Wanda ya fi cancanta. A wani state sai ka samu mutum kusan guda 20 sun fito, kowa ya cancanta, amma a cikinsu sai a samu ga wani kuma ya fi su cancanta. Wannan shine ya kamata mu zaɓa kamar yadda Musulunci ya tabbatar. Na hudu, yan uwa, me yasa ya kamata mu kaɗa zaɓe? Za ka ga wani bawan Allah ya ce maka, "Ni ba zan yi zaɓe ba." Domin me? Aka tambaye shi sai ce da kai, "Ai wanda muka zaɓa ma me suka yi mana?" To ga wasu tambayoyi. Idan misali baka kaɗa zaɓe, ƙuri'a ɗinka na zaɓe ba, tambayin da za mu yi maka shine, shin rashin zaɓenka zai sa a daina zaɓen? Zai sa? Tambaya ta biyu, shin rashin zaɓe da baka yi ba zai hana a zaɓe wani? Duka za a yi kenan. To idan ya zama cewa rashin zaɓenka ba zai hana zaɓe ba, ba zai hana a zaɓe wani ba, to abin da zai faru kenan, za a yi zaɓen kuma za a zaɓi wani. Tana iya yiwuwa wani nan, wannan shine mutumin da ya fi ma lalacewa, shine wanda bai cancanta ba. A wani state an taɓa samun wani lokaci akan ƙuri'a 300, 300 wani gwamna ya faɗi. 300 ba cikin mutane miliyoyi, gwamna da yake kan kujera akan ƙuri'a 300 aka buge shi. To ina ma a ce ire-irenka wayanda suka ce ba za su yi zaɓe ba, ina ma a ce sun zo sun yi zaɓe ɗin, kuma alhalin shi wancan shine mutumin kirki da ya faɗi, ire-irenka mutum 500 ko 400 ko 300 ma da 50 suka zo suka yi wannan zaɓen. Kaga ya za a yi kenan? Mutumin kirki sai zama shine ya ci, ba mutumin banza ba. Haka kuna ji kuna gani, mutumin banza zai zo ya hau ya gasa muku aya a hannu. Kuna ji kuna gani, saboda ka karɓi kwalin taliya, katan taliya, ka karɓi katan na Indomie, kuma kana shan wahala kuma na shekara 4, wanda kana cewa wayyo Allahnka. Yanzu shine lokacin wayyo Allah. A lokacin da ya kamata kenan ka ce wayyo Allah, ka yi abin da ya dace. Idan ka yi, sauran kuma sai ka bar ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, idan wanda ka zaɓa ya samu, alhamdulillah. Idan bai samu ba, duka ka bar ma Allah subhanahu wa ta'ala, amma ka dai sauke nauyin da ke kanka. Sauran natija, sakamakon abin da zai zo bayansa, ka bar ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyar, akwai wasu hujjoji na hankali da za mu yi amfani da su. Idan muka ce al'adillatul aqliya ala darurati ikhtiyari al-amin al-kuf, hujjoji na hankali, mu yi amfani da hankali ma wanda za mu gane cewa ya cancanta ko wajibi ne mu zaɓi amintacce wanda kuma ya dace. Duk mai hankali, kubutacce, lafiyayyen hankali, yana tunani kamar haka.
Za ka ga duk wata mu'assasa, duk wani kamfani, duk wani organization, za ga suna ƙoƙarin su zaɓe shugaba na gari. Ina fata ana ganewa. Idan ana neman wani shugaba da zai jagoranci kamfani, suna neman ƙwararre ko suna neman kowa da kowa? Ƙwararre suke nema. Har ma ka ga wasu suna yin wasu hikimomi kamar haka. Za ku ga shi manajan yana iya zuwa bakin kamfanin ya zauna ya disguising kanshi kaman wani ne daban, sai ya jefar da kuɗi mai yawa, bandir na kuɗi 100,000 a ƙasa. Sai masu interview ɗin suka tashi zuwa, shikenan sai ce da sai ce, "Malam, ga kuɗin ka ya faɗi." A guje sai kawai ta ce, "Ai kuɗina ne, kuɗina ne." Sai mutum na biyu shi ma ya zo, shi ma aka ce shi, "Malam, ga kuɗinka ya faɗi daga jaka." Sai ya ɗauka, ya ce ai kuɗinsa ne. Haka nan na uku shi ma ya zo, ya ce kuɗinsa ne. Amma da na huɗu ya zo, ya ce, "Na fito wallahi na baro gida ban da ko 1,000, ban da ko kwabo, wannan kuɗin ba nawa ba ne." To suna gwadawa amanan mutum ta irin wannan hanya, a gane cewa shin amintacce ne. Kaga sun gwada, bayan sun gwada takardunsa suna ganin ƙwararre ne, shine alkufu, sannan lafiyayye ne. Ko aikin gwamnati za ka yi, za ka ga an ce ka je ka gwada, a ɗauki kashin nan naka a wazai, ka je ka shiga ka yi scanning, a tabbatar cewa nan bai taɓa karyewa ba, a duba cewa baka da matsala a ido, baka da matsala a kunne, baka da matsala a ƙwaƙwalwa, baka da matsala a ƙasusuwan jikinka, za ka iya jurewa wajen aikin da ya shafi aikin gwamnati. To wannan shine wajen kamfani kenan fa, suna zaɓen lafiyayye, ƙwararre, amintacce. Ko makaranta ne ana ɗaukar malamai, sai ka ga ana ƙoƙarin a zaɓe jajirtattu, masu ilimi, masu basira. To ko a wajen asibiti ba, inda ma fi cancanta kenan a zaɓi wa? A zaɓi ƙwararre. Na so ba ku labarin wani likita da a lokacin da yana makaranta, ya zo a jami'a, wani mutum ya taimaka, ya ɗan bashi, ya ɗan bayar da kuɗi 50,000, aka taimaka ya ci jarabawa. Wannan ya zama likita. Dalilin 50,000 da ya bayar aka taimaka masa ya zama likita. Shikenan sai mahaifin wannan mutumin ya yi rashin lafiya wata rana, likitan nan sai ya zama wannan da aka masa, aka taimaka masa ya zama likita. Shikenan ya zama shine zai lura da wannan, yana zuwa kawai feɗe shi, kawai kashe shi. Yana fitowa ya ce ai, yana ce ai likitan abin nan naku, patient ɗin ku ya mutu. Yana ce patient ɗin ku ya mutu, sai ga ai wannan mutumin da ya karɓi wannan kuɗin ne ya kawo wannan mara lafiya. Kaga kuɗinsa 50,000 ya shine wukan da ya ba wannan wuka, ya zo ya yanka ɗan uwansa ya kashe shi. To idan ya zama cewa duk wani organization muna zaɓen ƙwararru, in ya zama asibiti muna zaɓen likitoci ƙwararru, in ya zama makarantu muna zaɓen malamai ƙwararru, to me abin nan wajen abin da ya shafi zaɓen shugabanni fa, su ne suka fi cancanta mu zaɓi ƙwararru, domin za su duba mana al-iqtisad, za su duba mana tattalin arziki. A ƙarƙashin su akwai abin da ya shafi ilimi, a ƙarƙashin su akwai abin da ya shafi lafiya, a ƙarƙashin shugabanni akwai abin da ya shafi tsaro, akwai abin da ya shafi shari'a, ma'aikatan shari'a, sannan akwai abin da ya shafi romon demokaradiyya, ayyuka da ya shafi hanyoyi, gine-ginen abubuwan da za su taimaki al'umma. Amma idan ka ɗauki wannan aiki naka mai mahimmanci, wannan aiki mai daraja, ka baiwa mutumin da bai ƙware ba, mutumin da bai cancanta ba, ƙarshensa me za a samu? Me za a samu? Za a samu matsala. Saboda haka ƙuri'arka 'yancinka. Ka yi amfani da wannan lokaci, ka yi ƙoƙari ka zaɓi mutumin da ya dace. Idan ka zaɓe, na shida, idan ka zaɓe mutum na kirki, amintacce, zai kiyaye maka dukiyanka na ƙasa. Yanzu ka ga 'yan siyasa a wannan lokaci, Ana shan wahala, babu hanyoyi, asibitocinmu yana da matsaloli, tsaro ɗinmu akwai matsaloli. A cikin ku ina jin akwai wanda suka zo daga wurare masu nisa. Haka ne ko? Akwai wanda suka zo kamar daga Katsina, akwai? Akwai 'yan Katsina? Masha Allah. Akwai wanda suka zo daga ɓangaren Sokoto? Masha Allah. Akwai wanda suka zo daga ɓangaren Zamfara? Allah ya kawo su lafiya. To don Allah ku ba mu labari, 'yan Katsina, ku ba mu labarin tsaro a Katsina. 'Yan Sokoto, ku ba mu labarin tsaro a Sokoto da Zamfara da Tsafe. Akwai masu wanda suka zo daga Niger. Ku ba mu labarin abin da ke faruwa a Niger. Babu daɗi. Ana iya tafiyan dare yanzu? Wallahi da rana ma yanzu nan ana sace mutane ake.
Komai sauƙi.
Na'am? Ba su iya zuwa ba saboda matsala. Ana yankansu, Allah ya kiyaye. Allah ba su aminci, amintar da su. To a lokacin amfani da ƙuri'anka ya yi, ƙuri'arki 'yancinki. Idan baki amfani da wannan ba, to za a samu matsala abin da ya shafi tsaro. A lokacin da kuka zaɓi mutumin kirki, amintacce, wanda damuwarsa shine al'umma. Amma mafi yawan 'yan siyasa damuwarsu yana duba gidaje nawa ke da shi a Dubai. Ya kamata ya mallaki gida a Dubai, ya kamata ya mallaki gida a UK, ya kamata ya mallaki gida a Saudiya, mai son addini kenan a Saudiya, ya kamata yana da gida a America. Damuwarsa kenan. Wannan ita ce babbar damuwarsa. Amma damuwarsa ba wai kai tsaronku ba. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, idan akwai wata dabba, rago ko tunkiya, har in guda za ta zalunci ɗaya 'yar uwarta, ban ƙwace mata haƙƙinta ba, to lallai zan yi bayani a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shugabanninmu ba su damu da wannan ba. Sannan ɗan Najeriya har yanzu bai san 'yancinsa ba, bai san cewa wannan ƙuri'a da kake ganinsa yana da matuƙan ƙarfi ba. Shi yasa kowa katin zaɓe tun 2025 aka fara yi, ana yi. Wanda bai yi ba ya kai shekara 18 a yanzu, a lokutan baya bai da shi, amma yanzu shekarunsa ya kai a yi masa katin zaɓe, an ce tun 2025 ya je ya yi, da yawan sun ƙi zuwa. Wanda ya yi tafiya da yana zama a ɓangaren arewacin Najeriya, yanzu dalili ya dawo da shi nan, an ce yana iya zuwa ya canzar ya dawo da shi nan. Mutanenmu sun ƙi zuwa. In ka je wajen abin da ya shafi katin, inda ake yin katin zaɓe, za ka ga dukkansu marasa huluna ne. An gane marasa huluna ko? Dukkansu marasa huluna ne. Masu huluna kuma ba mu da lokacin da za mu je mu ƙwace wannan 'yanci namu da Allah Ta'ala ya ba mu. Yanzu yau ɗin nan aka ce za a rufe. Yau ɗin nan na yi zama da su ma'aikatan zaɓe ɗin, sun ce yau ɗin nan in an rufe ba za a sake buɗewa ba. Amma ga malam yana ba mu sabon information cewa an ƙara ko? An extend zuwa 26 ga wannan wata. Sati 2 kenan aka ƙara kawai. Yau 10 ga wata, an ƙara kwana 16. Kenan idan muka gane cewa ƙuri'ar mu 'yancin mu, to wajibi ne mu je mu yi haƙuri, mu zauna a wannan guri, ko yaya ne, ko mun ruwa ko mun rana, mu zauna mu tabbatar takardar ƙuri'ar mu ko katin zaɓen mu yana hannun mu. Sannan lokacin zaɓe in ya je mu yi haƙuri, musamman ma ku mata, Allah ya sa kuna da haƙuri, kuna da juriya. Duk mutumin da aka zaɓe shi, wani shugaba da aka zaɓe shi, to akwai hannunku a ciki sosai. Mata, kuna da ƙoƙari, Allah Ta'ala ya saka muku da gidan aljanna. Saboda haka ku je da wannan haƙurin da aka san ku da shi ɗin nan, kowa ta koma garinsu ta yi ƙoƙari ta yi tabbatar tana da katin zaɓe. Amma sai in kin kai shekara 18. Ina jin dukkan ku kai shekara 18.
Sun wuce.
Eh, wanda take ta kai 18 zuwa sama ta yi ƙoƙari. Shekarun Sayyida Aisha kenan, Allah ƙara mata yadda. Shekarunta lokacin da Annabi ya bar duniya ko? Shekara 18. Amma duk da ƙarancin shekarunta, ku ga aiki da ta yi wa musulunci.
Kaga yau tana daga cikin wanda suka rawaito hadisai masu yawa, ya nuna cewa ku mata kuna da daraja, kuna da girma, kuna da mutunci, kar ku yi wasa da wannan mutunci. Zai amfani da wannan dama, ko wasu wanda suna fitowa suna ƙoƙarin su wanke muku kwakwalanku, su ɓata muku kwakwalanku. Akwai wata ta fito a social media tana cewa wai ba sai kun yi aure ba. Eh, wai ba sai kun wai aure bai da daraja, bai da amfani, bai da mutunci, wai kawai bauta ne. Kuma uwarta ba bautan ta yi, kakarta ma bautar ta yi, amma ita ta ce kawai bautar da mata ne. To in ko baki bautawa na Allah ba, ka kin ki sharan masallaci, zaki na me? Zaki na kasuwa, har bola zaki share. Eh, saboda haka kar ku ji irin wannan, don Allah. A rinka karanta muku faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mun wahalan da kike ciki, ko mun talauci da kike ciki, to ki farin ciki, ki sani cewa wannan shine alkhairi, shine farin ciki, shine jin daɗi a rayuwanki baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa ku shiga cikin gidan aljanna. Dalilin wannan haƙuri da kuke da biyayya da kuke yi, Allah ya haɗa mu cikin gidan aljanna. Idan muka zaɓi shugaba na gari amintacce, to zai kiyaye mana abubuwa haka kamar haka: dukiyarmu ta ƙasa zai kiyaye mana, zai tsaye mana da adalci tsakanin mutane, zai ƙoƙarin yakan ɓarna, zai gyara mana ilimi, zai gyara mana asibitocinmu, zai mana wasu hanyoyi da abubuwa na romon demokaradiyya, zai jawo mana hannun jari, sannan zai ba mu dama na samun aiki, sannan zai tabbatar mana da tsaro a bayan ƙasa baki ɗaya. Wannan shine kuma manufa na shari'a Musulunci, shine a kiyaye abubuwa. Musulunci damuwarsa a kiyaye abubuwa guda biyar ne. Hifzuddin, shugaba ya zo ya kiyaye maka addininka. Wa hifzun nafs, ya kiyaye muku rayukanku. Hifzul aql, ya kiyaye muku kwakwalanku da hankulanku. Hifzul mal, ya kiyaye muku dukiyoyinku. Wa hifzul nasal, ya kiyaye muku zuriyoyinku. Kar a rinka cakuɗa tsakanin wannan da wannan ta hanyar da bai dace ba, a samu 'ya'ya marasa albarka. 'Yan uwana masu daraja, haɗarin zaɓen mutumin da bai cancanta ba. Idan kuka zaɓi mutumin da bai cancanta ba, to lalle za a samu matsaloli kamar haka: za a sami yaɗuwan ɓarna a bayan ƙasa na shugabanci, za a sami ɓacewan dukiya. A Najeriya an taɓa samun wani mutum da wani ofis ɗin da aka cire kuɗi kusan biliyan 20, wa aka ce wannan kuɗin wai wani maciji ya haɗe shi. Maciji ya haɗe biliyan. Ina jin mai maciji ne ya haɗe ne. Sannan na uku, za a samu tafashin rishwati wal mahsubiyya, za a sami yaɗuwan cin hanci da rashin accountability. Na huɗu, za a sami da'aful khidmat, ayyuka da ya kamata a yi muku za a sami rauninsa. Wallahi yan uwa, ku je wasu ƙasashe a nan Afirka, nan Afirka, nan Afirka, wanda ba su kai mu arziki ba, ba su kai mu dukiya ba, ba su kai mu komai ba, amma ka je ka ga in za a ɗauke wuta a wata unga, a wani sashi, za a rubuta a gidan talabishin na ƙasan baki ɗaya a ce ɓangare kaza za a ɗauke musu wuta saboda wani aiki da za a yi, za a ɗauke wuta daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Sai an sanar da duk gidan talabishin, sai an rubuta kuma sai an faɗa a ba ku haƙuri, ko za a yanke muku ruwa lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ka je ƙasashen da suka ci gaba a nan Afirka, gas ɗin da muke amfani da shi ɗin ake shan wahala, gas kaga ana jan shi ne da waya, kamar yadda ake jan waya. Duk gida an masa wayarin na mai na gas, har gida zai shigo. Kawai a wata za a kawo maka, akwai mita ɗinsa, za a kawo maka kawai a ce gashi ka biya kuɗin da bai fi ₦50 na kuɗin Najeriya ba, kuma baya kawo maka bill sai wata 2. Kuma babu ranar da ake ɗauke maka bill, ake ɗauke maka wutan gas, gas na dafa abinci ɗin nan. Amma yanzu ka ga me yasa muke da wannan matsala? Babu irin arzikin da bamu da shi a Najeriya. Yanzu kowane keji 9,900, malam. Eh, 9,900, 9,900 kisa da keji ɗaya. Kuma babu irin arzikin da bamu da shi.
Akwai dutse da muke da shi a ɓangaren su Maiduguri, su ɓangaren su Zamfara, wanda duk duniya babu shi sai a Najeriya. Ana kuma matukan bukatarsa. Me yasa muka samu matsala? Saboda rashin shugabanci, saboda muna wasa da ƙuri'o'inmu. Ƙuri'arka 'yancinka, ƙuri'arka 'yancinka. Saboda haka 'yan uwa, idan muka yi amfani da wannan dama, za mu sami wayannan abubuwa da muka, in muka saba ma wannan, za a samu abin na barna za ta yadu, ɓacewan dukiyoyin al'umma, rashawa za ta yawaita, za a samu rauni na hidimomi da wa al'umma, za a sami irtifa'ul albatala, rashin aiki zai yadu yayi yawa, sannan tattalin arziki zai koma baya, sannan zalunci zai yadu, sannan za a rasa abin nan security kamar yadda muke fuskanta a yanzu. Ba mu da tsaro, kana jin tsoron tafiya nan da nan, kana jin tsoro kai a gidanka, a gidanka. Wallahi wani lokaci na son buɗe fita farfajiyar gida, sai na ce bismillahir rahmanir rahim. Ina can cikin gida yana kulle, borehole ruwa yana zuba, ina son je in kashe. Ina nan sai na yi addu'o'i, na karanta Ayatul Kursi, sai na karanta Qul Huwallahu Ahad sau uku, Qul A'udhu Birabbil Falaq sau uku, Qul A'udhu Birabbin Nas sau, kafin fita farfajiyar gidana. Kwanakin baya an kira mu wani bawan Allah a farfajiyar gidansa, ya fito ɗiban ruwa, sai kawai sai ga mutane a cikin gidansa, yake na cewa, "Waye ku, su waye?" Kafin ka ankara wani ya harbe shi da bindiga ka. Aka kira ni na masa wanka. Tun daga ranar nake jin tsoron fitan farfajiyar gida da dare. Kuma gaskiya ne. To a gidanka baka da amana, bare a ce ka fita waje, bare a ce ga ɓarawo yana wucewa, ka ce to ya zan yi da shi? Wayan ce ga an ce ɓarawo, ɓarawo ce kuna son ya zan yi da shi, bani da komai a nuna. Ai ku bar shi kawai tafi abinsa. Allah Ta'ala ya kare mu. Ku duka ba samu wannan ba sai dan wasa da muke da al'amarin abin da ya shafi ƙuri'ar mu. Ƙuri'ar ki 'yancin ki, 'yar uwa. Kar ka yadda ka sayar da katin zaɓenka. Kar ki yadda ki sayar da katin zaɓe. Kin sayar da katin zaɓe don za a baki wani ɗan wani abu na ɗan kaɗan na kuɗi. An baki wannan kuɗi, kina ganin kamar cewa an baki, kin ji daɗi. Haɗarin sayar da ƙuri'a, ɗaya daga cikin manyan cututtukan siyasa shine sayar da ƙuri'a. 'Yan uwana, ku ji, don Allah ku ji wannan magana. Wasu suna karɓar kuɗi, wasu suna karɓar kayan abinci, wasu suna karɓar tufafi, wasu suna karɓar sauran kyaututtuka da sauran abubuwa, motoci. Yanzu 'yan siyasu yanzu suna ta raba motoci da mashina, suna ta raba motoci domin wai suna son ku bayar da ƙuri'oyinku ku zaɓe su. To ku sani cewa idan kuka bayar da ƙuri'arku, aka yi amfani da shi aka zaɓi mutumin da bai cancanta ba, to ƙarshe abubuwa kamar haka: za mu yi shekaru 4 cikin me? Cikin wahala, cikin rashin tsaro, cikin talauci, cikin rashin ci gaba. Na faɗi abubuwa guda huɗu. Idan kun yi wasa da ƙuri'arku, ba ku yi zaɓen yadda ya dace ba, to ku sani cewa za mu yi shekara 4 muna fuskanta abubuwa kamar haka. Na ɗaya, za mu fuskanci wahalhalu kamar yadda muke ciki, an gane? Za mu fuskanci rashin tsaro, muna ciki ko ba ma ciki? Za mu fuskanci talauci, muna ciki ko ba ma ciki? Za mu fuskanci rashin ci gaba, muna ciki ko ba ma ciki? Saboda haka dole ne mu zama cewa mun samu wayannan abubuwa. In ba mu yi haka ba, to lallai Ubangiji Subhanahu Wataala zai dora, zai bar mu da abubuwan da za mu faɗa kai. Allah Ta'ala ya kare mu. Wani rawa ne ku matasa kuke da shi a wajen abin da ya shafi zaɓe, musamman ku mata? Kar ku ce mu mata ne ba mu da wani amfani. Kuna da amfani sosai. Babu ma masu amfani. Wallahi da in haifi 'ya'ya maza ma, wallahi yanzu gara in haife ku. Ni na fi jin daɗin 'ya'yana mata ma, na fi ma gamsuwa da su fiye da 'ya'ya maza. Domin sau da lokaci ko sau da yawa in na ce da 'ya'ya maza, na ce 'ya'ya mata ku tsaya guri kaza, tsayawa kuke yi. In na ce da 'ya'ya maza ku tsaya, wallahi ba su tsaya. Ko tsallake katanga na kulle ƙofa suna tsallakawa. Shi yasa na fi ma gamsuwa da 'ya'ya mata. Allah ya muku albarka. Mazan ma Allah ya musu. Amma kuna jin magana, to Allah ya sa ku ji magana nan tawa, ku je ku yi katin zaɓe, sannan ku fito ku yi zaɓe.
Kuna da rawa da za ku taka. Matayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za a je yaƙi ba ana tafiya da mata. Me amfaninsu? Suna zama a rumfuna, su zauna a rumfuna. In aka ji ma wani ciwo, jini na fitowa jikinsa, sai su yi masa treatment, su wanke masa jininsa, su gyara masa jikinsa, su yi masa. Kuma ranar zaɓe ku je wannan gurin, idan kuka ga 'yar uwanku tana cikin damuwa, ba ta da ruwa, ba ta da abin da za ta ci, kai ki ƙoƙari ki ba. Ranar zaɓe ki je koda da pure water ne, ledan pure water, ki taimaka ki baiwa 'yar uwanki. Idan kika yi wannan, Allah subhanahu wataala zai baki lada. Kuna da rawa da za ku taka masu yawa. Ku yi amfani da abubuwan da kuka ji a wannan laccoci da muka yi wajen wayar da kan 'yan uwanku mata. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye zaman lafiya, ku zama masu gujewa tashin hankali, ku zama masu amfani da hikima da hankalinku, domin ke ɗin nan a matsayin ki na mace, malamai suna cewa ke kaɗai university ce. Al'ummu madrasa, in a'adattaha a'adatta sha'ban tayyiban araqiyan. A duk lokacin da mace ta gyara kanta, ta kame kanta, ta zama mutumiyar kirki, wallahi ke kaɗai university ce. Za ga mace ɗaya ta haifi yara 12, kowane yaro 12 nan, kowane ya haifi 'ya'ya 12, kuma ke kaɗai ba. Don Allah, ta haifi university ko ba ta haifa ba? Kin haifi university. Saboda haka ki zama mai kamun kai, ki zama mai natsuwa. Sannan bai kamata matashiya ki bari a saye ki da kuɗi ba. Bai kamata ki bari amfani da ke wajen tayar da rikici da tashin hankali ba. Bai kamata ku zama kayan amfani da ake amfani da ku wajen tayar da fitina ba. An gane ko? Saboda haka zaɓe, kamar yadda ana ta nuna min lokaci, amma masu lokaci ku yi haƙuri, zan kakkamala da sauri. Mahimmancin zaman lafiya a lokacin zaɓe: wajibi ne mu zama cewa muna gudun, mu guji duk abin da zai kawo rikici da tashin hankali. Mu guji jita-jita. Lokacin zaɓe ana amfani da jita-jita don a tayar da hankalin al'umma. A guje kuma ƙabilanci, dukkan mu ɗaya ne, a guje ƙabilanci. Sannan a guje amfani da addini wajen haddasa fitina. Sannan kafin zaɓe, wajibi ne kafin ka yi zaɓe ka binciki ɗan takara, kamar na faɗa baya, ka duba tarihinsa, ka tantance halayensa. Sannan lokacin zaɓe wajibi ne ki fito cikin natsuwa. Ranar da za a yi zaɓe, ki fito da kafan dama, ki ce bismillah in kin baro gidanki, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, zan je zaɓe kenan, Allah ka zaɓa mutumin da zai kare mu 'yancina da haƙƙina. Sannan idan mutum ya je wajen zaɓe ya kiyaye doka. Musulunci bai yadda baka kai shekara 18 ba ka yi zaɓe, ka kiyaye doka. Wannan shine a taƙaice. Na so na yi bayani kan abubuwa da yawa, musamman kan abin da ya shafi yaya ma zaɓe yake a musulunci. Musulunci ya nuna cewa akwai kala-kala da ake yin zaɓe. Akwai na ɗori, a ɗora mutum akan kujera, wannan shi kamar yadda ake ma annabawa. Allah ya nake ɗora annabawa, ka zama annabi, ka zama shugaba. Akwai wanda ake yi ta hanyar shura, akwai zaɓe da ake yi ta hanyar a haɗu a zaɓi mutum, kamar yadda ake a Najeriya. Da saboda haka, kasancewar lokaci ya ƙure, yau Juma'a muna ƙoƙarin zuwa masallacin Juma'a, to ina nan zan tsaya. Abin da mun faɗe shi daidai, muna fatan Allah ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah Ta'ala ka nuna mana kuskuren, ka ba mu ikon gyarawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah Ta'ala ya ba mu ikon riƙe wannan amana. Allah ya ba mu ikon yin zaɓe, mu tantance mutum na gari mu zaɓe shi, kuma Allah Ta'ala ya ba shi ikon yi mana aiki yanda ya dace, ba mutumin da zai zo cutar da mu ya walakanta mu ba. Allah Ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.